Ƙasusuwan nan da nama, halitta ta cika kenan. Daga nan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ce thumma ansha'nahu khalqan akhar, sai muka farar da shi wata halitta kuma ta daban, wato ma'ana aka busa masa rai. Da dai ga halittar an gama halitta ta, tana ajiye, kana iya gane cewa wannan halitta ce, amma ba ta motsi don babu rai a jikinta. Daga nan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya cika mata halittarta, wato ma'ana ya busa mata ranta. Kamar yadda muka karanta a jiya hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Allah shi kara masa yadda. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Godiya ko kuma albarkoki masu yawa sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda shine mafi kyawun masu halitta. Duk wata halitta in ka ganta wacce Allah ya yi ta, to in ka zuba kai mata duba na musamman, to akwai hikimomi kuma akwai kwarewa a cikin wannan halittar. Shi yasa ma duk wani wanda zai yi halitta sai dai ya kwaikwaya daga halittar Allah, amma shi Allah ƙago halitta yake yi, ba kwaikwayon halittar wani yake yi ba. Shi yake farar da halitta, shi yake fara yi kafin wani ya gani ya koyi da shi, ba kaman mu mutane ba. Yau idan mutum ya halicci ko kuma idan mutum ya kera mota wacce aka yi ta a wannan shekara ta 2022, kamfani ɗaya ne shi ya kera motar nan, amma idan aka shiga shekara mai zuwa 2023 ko da 24 ko da 25, to za a yi ta canza ta kuma zuwa model kaza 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 kaza. Amma halittar Allah ba haka take ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
To bayan wannan rayuwa da da ba ma nan, Allah ya kagi halittar mu, ya fari halittar, ya halicce mu tun daga ainihin maniyi, muka koma bayan kwana 40 muka zama gudan jini, bayan kwana 40 Allah ya canza halittar mu ya koma tsoka, sa'an nan aka halicce ta gata nan aka lulluɓe ta da ainihin nama ƙasusuwan kenan, aka kuma busa mana rai, aka haife mu muka zo wannan sarari na duniya. To kowa zai yi rayuwar da Allah ya ɗeba masa ne a duniya. Wanda Allah ya ga dama zai daɗe yana rayuwa a duniya. Wani kuma bayan an cika masa halittar tasa a cikin ciki, to sai a haife shi yana gawa. Wani kuma tun yana ɗan ƙarami zai koma ga Allah. To koma wace irin rayuwa ce in aka haifi mutum, da wanda ya daɗe da wanda bai daɗe ba a duniyar gaba ɗaya, Allah ce thumma sa'annan innakum, ku nan da aka yi tsarin halittar ku ta waɗancan hanyoyi da bayani ya gabata, ba da zalika, bayan an ƙare halittar taku, kun zo duniya, kun rayu a duniya, lamayitu, wallahi ku masu mutuwa ne. Saboda haka kenan duk wanda ka gan shi a duniya, to ƙarshe komawa zai zuwa ga Allah. Ta wace hanya? Ta hanyar mutuwa. Kenan mutuwa wata aba ce wacce Allah yake kawo ta a lokacin da adadi ya cika na wanda ke zaune a ban ƙasa. Sawa'un namiji ne, mace ce, babba ne, yaro ne, kowane irin halitta ne. Dama Allah ya gaya mana cewa kullu nafsin
كل نفس ذائقة الموت.
Na'am.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Hakika kowace rai wallahi sai ta ɗanɗani mutuwa. Kowace rai sai ta koma ga Allah. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, kuma muna jarraba ku da abun da ba kwa so da kuma abun da yakan yi muku daɗi, wannan duka jarrabawa ne. Wani zai ɗauka cewa in an ce jarrabawa ta sami mutum, a'a sai wanda ya yi asaran kuɗinsa, ko sai wanda bai da lafiya, ko sai wanda musiba ta shafa kafin a ce jarrabawa ta same shi. Da wanda ya samu jin daɗi an jarrabe shi, da wanda ya samu mukami an jarrabe shi, da wanda Allah ya bashi dukiya an jarrabe shi. Rayuwar gaba ɗayan ta jarrabawa ce.
Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allah ya gaya mana cewa girmame-girmame, tsarki da ainihin wato ɗaukaka duka sun tabbata ga Allah. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah nan shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa. Ya halicci mutuwa ne domin wanda aka yi masa mutuwa an jarrabe shi. Wanda ya mutu ɗin kuma an jarrabe shi bayan ya gama abin da Allah ya kaddara zai samu ko kuma zai yi a duniya, shi ma ya koma ga Allah. Abin da ya aikata shi zai je ya tarar a can. Wal hayata, haka nan ita rayuwar. Ga rayuwar Allah ya ba mutum lafiya, jarrabawa ce. Ana gwada shi ne a gashin zai sarrafa lafiyar nan wajen bautan Allah. Dukiyar da aka bashi zai sarrafa ta wajen yi wa Allah biyayya. Matsayin da aka bashi, Allah yana gwada shi ne ya ga cin zai yi aiki da wannan matsayin don ya kuɓutar da kansa daga wannan fitina da aka fitine shi da ita. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah yana jarraba ku ne, yana gwada ku ne domin ya gano cewa wane ne wanda yake zai inganta aikinsa a cikin ku, wane ne rayuwar da aka jarrabe shi da ita, lafiya ko rashin lafiya, daɗi ko rashin daɗi, samu ko talauci, zai sa ya tuna Allah, ya gane Allah, ya ci gaba da yi wa Allah biyayya. Saboda haka rayuwar gaba ɗanta jarrabawa ce. Allah ya ce bayan
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
To ‘yan uwa musulmi, bayan an ƙare rayuwar duniya, an koma ga Allah, ba fa shikenan an tafi ba. Wallahi da babu tashin alkiyama, da an sha da wasu. Domin me? A duniya sun yi abin da suke so, kuma sun samu duniyar. Allah ya ba su ita, ba su bi Allah ba. To inda ranar ƙin dillanci yake shine bayan mun mutu ɗin gaba ɗaya, Allah ce thumma sa'annan innakum, cewa ku, yawmal qiyamati, ranar tashin alƙiyama, tub'athun, wallahi za a tayar da ku. Ku duba, sai aka ce za a tayar da mu. Inda an ce za ku tashi ne, da wani ba zai tashi ba. Amma tayarwa za a yi. Waye mai tayarwan? Allah. Kuma tayarwan nan ko kana so ko baka so sai an tayar da kai. Allah kenan. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, kafin ranar da za a tashe mu, kafin ma ranar da za mu kwanta ɗin, mu yi ƙoƙarin aikin alkhairi domin mu kwanta cikin aminci, mu kwanta cikin salama. In an zo tayar da mu, sai mu tashi muna masu farin ciki, muna masu murna, rayuwa ta yi kyau. Allah ka sa mu dace. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, bayan an mutu akwai tashin alkiyama wadda kafirai suke musunta. A yau nau'in mutane da suke musun alkiyama, ko da tsarin da suka bi suka yi musu ɗin ko suka musanta ya sha bamban da na kafiran da, to ko da aniya ce, ko da a tunani ne, to babu shakka su ma sun musanta kuma sun karyata. Allah ka tsare mu. Dalili shine su a wancan lokaci suna cewa wai a idza mitna wa kunna turaban a inna lamab'uthun. Wai cewa suke yanzu mu ɗin nan da aka zo ake cewa wai in mun mutu mun zamo turbaya, kasusuwan mu sun zamo kawai farare, babu nama, babu alamar cewa mun taɓa rayuwa a duniya ba, wai kuma a zo ana ce mana cewa wai za a tayar da mu. Kaga sun karyata, sun musanta. To a yau duk labarin da ake baka cewa an yi mutuwa ko an fara mutuwa tun daga lokacin da aka yi halittar Annabi Adamu, tun daga 'ya'yansa da aka fara mutuwa, mutum na farko da ya fara mutuwa, har zuwa wanda yake ya mutu a yanzu, da wanda zai mutu nan gaba, da wanda zai zamo shine ƙarshen mutuwa kafin tashin alkiyama. Masu musun tashin alkiyama ba su ga an tada ko mutum ɗaya ba, don haka suke shakka ko suke musun tashin alkiyamar.
Amma za a yi ta, dole a yi. Shi yasa domin Allah ya ƙara tabbatar mana da cewa alƙiyaman nan duk wanda ya mutu, ko da ma ba a san tarihinsa ba, ko da me ya kashe shi, kuma ko da a ina ya mutu, to Allah Maɗaukakin sarki zai tayar da shi. ‘Yan uwa musulmi, yanzu saboda Allah, nan inda muke zaune a masallacin nan, watakila shekaru dubbai da suka wuce, wasu halittu sun taɓa zama a nan, ba mu ba, ko kuma cikin garin nan gaba ɗaya, a inda ake tsaga hanyoyi ko inda ake gine-ginen gidaje, watakila an yi su ne akan gawarwakin wasu halittu da suka taɓa rayuwa a garin nan ko a ƙasar nan, amma ba a san su ba. To amma inda za a tayar da su, gidan da kake zaune a ciki watakila kabarruka ne na wasu tsofaffin mutane sama da shekara 1000 da suka wuce. Idan aka tayar da su, ba zamanin ku ɗaya ba, ba ka san su ba, ba su san ka ba, don Allah ka gan su kawai ba za ka tsorata ba? Dole tsoro ya kama ka. Balle taron tashin alkiyama, mutanen farko da mutanen ƙarshe, labarin da muke ji na Samudawa da Adawa da ma wasu irin mutane gaba ɗaya, to duka fa a farfajiya guda za mu tsaya tare da su. Ko babu hisabi, ka kalli abin da baka taɓa kallo ba na halittar da ta fi taka, ai akwai ban tsoro a ciki. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu zamo muna tunani da kawunanmu, muna kuma kusantar da kanmu zuwa ga mahaliccinmu, sai mu samu sauƙi. Allah ya ci gaba da cewa:
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
To bayan wannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walaqad haƙiƙa khalaqna, mun halitta, fawqakum, a bisan ku, sab'a tara'iq, wato ainihin hanyoyi guda bakwai, ai sab'a samawat, sune sammai guda bakwai, ba'duha fawqa ba'din, ainihin wato sashen ta yana kan sashe, mithlul qubba, kamar misalin qubba, misali qubban masallacin nan, kaga ya kai ƙarshen sa iyakacin ganinka. To sai aka sake ɗora wani, kuma aka sake ɗora wani, har guda bakwai. Kuma abin da zai baka mamaki, ba halittar wacce take halitta ce wacce take dogara da wata ba, kowace mai zaman kanta ne. Idan ka tashi daga nan saman duniya, sama ta ɗaya, tsakanin tafiyar da ke sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu, aƙalla tafiyan shekara 500. Sannan kuma babu ginshiki tsakani, ma'ana babu wani abin da ya tokare sai ka tattaka kafin ka hau, babu shi. Sannan kuma girman sama ta biyu, inda za ka ɗauki sama ta ɗaya ka sa ta a cikin sama ta biyu, kamar ka ɗauki zobe ne ka yi jifa da shi a cikin fili wanda yake baka ganin ƙarshensa. Haka nan sama ta uku, tsakaninsu da girmansu da sama ta biyu. Haka nan sama ta huɗu yadda tafi sama ta uku. Haka nan ta biyar yadda tafi ta huɗu. Haka nan ta shida yadda tafi ta biyar. Haka nan ta bakwai yadda tafi su gaba ɗaya. Haka nan kuma ainihin wato yanayin yadda al'amari yake har ainihin al'arshin Ubangiji har zuwa kursiyinsa. Ko kuma ana cewa ai saba ƙara'ik ɗin nan, hanyoyi guda bakwai da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta a kan mu mutane, aka ce imma baki da hanci biyu kenan, sai kuma ainihin wato a idanuwa da kunnuwa huɗu kenan, sai kuma ainihin dubura, sai kuma nono, sai kuma farji ko kuma al'aura. To koma wanne ne gaba ɗaya, Allah yana gaya mana cewa wa ma kunna anil khalqi gafilin, ba mu kasance ainihin gafalallu marabkana ba daga barin wannan halitta da muka yi shi. Muna sani duk abin da muka halitta da abin da ke cikinsa, Allah ya ce muna sane game da shi. Sannan duk abin da muka halitta a jikin baya ko bayinmu, mun san su, muna sane da su.
Abinda muka halitta na sama da ƙasa da abinda ke tsakanin sama da ƙasa da abinda ke cikinsu gaba ɗaya, duka gaba ɗaya mun san su. Abinda zai baka mamaki shine inda za ka shiga ruwa, teku, sai ka iske halittun da ke ciki wanda ke kan tudu bai ma taɓa ganin irin wannan halittar ba. Kuma abin da zai ƙara baka mamaki, inda za a samu gurin da ake tonon rijiya ko kuma kana tonon wani rami, sai ka yi nisa a cikin tonon naka, sai ka samu wani ƙwaro ko wata halitta a cikin ƙasa. Allah ya san da ita, Allah ke bata abinci. Wataƙila ka yi mamaki, yaya take shaƙan iska take numfashi? Allah. Me take ci take rayuwa? Allah. Wata ma ka samu har da 'ya'yanta a ciki. Wannan duka ikon Allah ne. Saboda ka Allah bai zamo marafkani ba, Allah bai zamo gafalalle ba game da abin da ya halitta a kanmu da kuma abin da ke jikinmu gaba ɗaya. Allah shi ne mafi sani game da wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
Allah subhanahu wata'ala sai ya ƙara jawo hankulanmu da wasu ainihin alamomi waɗanda za mu iya ganewa don suna tare da mu a kowane lokaci, mu ƙara gane darajarsa da girmansa don kada mu haɗa shi da kowa a cikin bauta, don mu kaɗaita shi shi kaɗai a cikin bauta. Kun gani kamar yadda wannan sura take karantar da tsantsan tauhidi da kuma aiki, shi yasa ba a gushe ba ake ta gwada mana alamomi wanda ko ba musulmi ba ne zai iya gane cewa Allah shine mai yin komai. Kaga dai in ka tambayi wanda bai yarda da Allah ba, ko kuma wanda ma bai san Allah ba, bai musulunta ba, in ka tambaye shi wa ya halicci sama, wa zai ce ma?
Allah.
In ka tambaye shi wa ya halicci bakinka, wa zai ce ma? Wa ya halicci kakanka da sauransu, wa zai ce ma?
Allah.
Allah. To inda yana da rabo da wannan tauhidi na rububiyya sai ya musulunta. Mun taɓa karo da wani ɗan China lokacin da muke jami'a, sai ya zama na shi ba musulmi ba ne kuma shi ba kirista ba ne, irin free thinkers ɗin nan ne shi. Mun fito haka, ya zo koyan larabci ne. Kun san tun da larabci yare ne za su koya ko don kasuwanci. Saboda haka da ya zo, an fito daga darasi a aji, muna wasa da shi, baya jin turancin Ingilishi sosai, larabci kuwa bai kankama ba, amma dai yawancin maganganun akan hada ne da nune, magana irin ta kurame. Sai na ce masa, ya kamata ka musulunta. Sai ce Muhammad, Muhammad, wato yana nufin addinin Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Na ce eh. A da farko ya ce Jesus, Jesus. Na ce no. Ya ce Muhammad, Muhammad. Na ce yes, wato addinin annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai ce no, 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 shi ya ki, shi ba zai musulunta ba. To ka san karka yi jayayya da wanda yake ainihin shi bai san Allah ba, ƙarshe in ya zagi Allah laifin zai koma kanka. Sai na ce mishi, to yanzu ka tsaya ka gani, kai waye yi ka, waye halicce ka? Akwai pencil a hannunsa da paper. Sai ya zana hoton mutum namiji, sai ya zana hoton mace, sai ce mun wannan shine babansa, wannan ita ce mahaifiyarsa, da haka su suka yi sanadi suka haife shi. Na ce na ji wannan, su kuma fa? Sai ce to su ma irin nasu baban da maman su suka haife su. Aka yi ta sama dai har aka kure. Na ce to, sai na ce to na ƙarshen kuma waye shi? Ta shi bai san shi ba. Na ce to wancan ɗin da baka sani ba shi nake nufi, Allah kenan. Saboda haka shi kaɗai yake bautata masa. Sai ce you'll think about it, gobe zai tunani akan abin da na gaya masa. Allah da ikonsa, bayan kwana biyu sai muka sake haɗuwa, sai ce ka yayi tunani fa, to yanzu yana so ya bi addinin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya za a yi? Sai na ce masa ka ce ashhadu Allah ilaha illallah. Ya ce ashhadu Allah ilaha illallah. A taƙaice dai ya musulunta. To saboda haka Kaga kenan duk wanda ka tambaya, ƙarshe in aka bi ta a hankali zai gane ba shi ya yi kansa ba, zai gane ba babansa ne ya yi shi ba, zai gane ba wani hatsari ne ya auku kwatsam aka samar da shi ba. Insha Allah in yana da rabo zai gane Allah ne ya yi shi. Saboda haka kun ga wannan yana ƙara jaddada mana imani da kaɗaituwar Allah Maɗaukakin sarki da ayyukansa maɗaukakin sarki da kuma aiki da abin da muka gani wanda yake shi kaɗai ya cancanta a yi aikin nan domin sa, don a koma ina wancan gida, ula'ika humul warithun, don a gaji ina allazina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Allah ka sa mu dace. Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an, kuma ainihin muka saukar da ruwa minas sama'i daga sama, ai matsaran shine ruwan sama, bi kadarin da ainihin wato gwargwado, wato ma'ana Allah ya saukar da ruwan ne gwargwadon buƙata. Allah bai saukar mana da ruwa a lokacin da ruwan sama ke sauka, ruwan ayi tayi ayi sati 2 ko sati 3 ana ruwa ba. Wani gurin ko awa 5 ko 6 aka yi ana ruwa, gurin ba zai shigo ba. To Allah ya ra saukan mana da ruwa ne, sai ruwan ya zo ya ainihin biya mana bukatunmu da izinin Allah. Mu samu mu je mu yi noma, mu samu amfanin gonanmu su farfado, mu samu dabbobinmu su sha, mu ma mu sha, mu yi duk abin da muke da buƙata da ruwan nan, gwargwadon yadda Allah ya ga dama ruwan ya sauko a gare mu. Idan kuka dubi yanayi, musamman yanayin ƙasashe masu sahara, rashin yin ruwan da yawa a gurin sai ya zama alkhairi ga waɗanda suke raye a wannan gurin. Tana yiwa inda za a saukar da ruwa mamako yadda ake saukarwa a guraren da suke kurmi, guraren da suke ainihin wato fadamu masu yawa, a gurin da yake sahara, to ƙarshe mutane ba za su iya rayuwa a gurin ba. To kowaɗanne gurare sai Allah ya saukar musu ruwan gwargwadon yadda zai amfane su, su biya bukatunsu da shi. Don haka mai yin wannan shi ya kamata mu kaɗaita da bauta, shi ya kamata mu ƙara jaddada imaninmu da kuma aiki da abin da ke umurtanmu da shi ta hanyar manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ci gaba da cewa a fa askannahu fil ard, kuma sai muka ainihin wato shigar da ruwan nan, ai fa adkhalnahu, muka shigar da ruwan fil ard a cikin ƙasa muka tabbatar da shi. Wasu gurare damuna bata faɗo a gurarensu ba, amma inda suke shan ruwa tana yiwuwa tun ruwan saman bara ne da aka yi ya taru, ko suka yi dam suke amfani da shi, ko kuma ruwan Allah ya tabbatar da shi a cikin ƙasa sai aka tono shi ta hanyar rijiya ko ta hanyar borehole, shi yasa ake amfani da shi. Kaga wannan ainihin wato ƙauna ce da kuma ainihin wato iko na Ubangiji mahalicci. Allah ya ce wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Hakika game da tafiyar da ruwan in mun ga dama, wallahi mu masu iko ne mu ainihin wato busar da ƙasar bayan an yi ruwan, ka nemi ruwan ka rasa shi, ko ya nitse a cikin ƙasa, ko kuma an yi ruwan ƙasar ta bushe, ko kuma yanzu ba lokacin ruwa ba ne, kamar yanzu lokaci ne wanda yake na ainihin a rani, ba lokacin damuna ba, duk da dai a wasu guraren damunar ta sauka. To game da tafiyar da ruwan, in lokacinsa ya yi aka saukar da shi, aka gama saukar da shi, za ka ga an ce ainihin wato mutanen NIMET, mutanen meteorological suna bayanin cewa jihar Adamawa, jihar kaza, jihar kaza za a yi ruwa a gari kaza, saboda haka ku nemi iri wanda yake mai saurin yi, wadda za a yi ruwan gaba ɗaya ba zai wuce muku watanni 3 ba ruwan ya ɗauke, ko watanni 4, ko kaza kaza kaza. Duk wannan Allah ya haskaka musu ne daga cikin iliminsa. Ko kuma a ce damunar ba za ta faɗo da wuri ba saboda canjin yanayi, bayan shekaru 30 an samu canji da sauransu. Duk abubuwan da suke faruwa na daga cikin ilimin Allah. Saboda haka Allah madaukakin sarki in ya ga dama mai tabbatar da wannan ne ko kuma mai tafiyar da shi. Allah ya ci gaba da cewa
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce fa ansha'na lakum bihi, kuma sai muka ainihin halitta muku da shi wannan ruwan na sama, ai wato ma'ana muka tsirar muku da wannan ruwan jannatin, ainihin ai ayil basatin, wato lambuna, gonaki waɗanda suke ruwan da a mace suke, tunda ba noman rani ake a cikinsu ba. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da ruwa, sai ainihin gonakinku suka yi zama kore car, ta yadda abubuwa na shuka, na amfanin gona, na kayan marmari duka gaba ɗaya suka fito. ‘Yan uwa musulmi, za mu gane hukuncin Allah da ayoyin Allah Maɗaukakin sarki. Waɗanda suke noman rani, wato ma'ana wanda suke irrigation farm, wanda suke shayar da kayan amfanin gonansu da ruwa ba na sama ba, su je su gwada su gani, za su ga duk tsawon shukan da suka yi, ko alkama suka shuka, ko shinkafa suka shuka, ko kayan miya suka shuka, ko irin su kankana da makamantansu suka shuka, wanda suke musu bayi, suke musu ban ruwa, za ka tarar da a kwamin da suka yi suke wannan shuka ɗin, ko suke noman, ko a gonar, akwai wasu ciyayi, wasu tsirrai waɗanda duk tsawon ban ruwa da kuka yi kuke shayar da amfanin da kuka shuka ba na ruwan sama ba, to waɗannan tsirran ba sa fitowa, waɗannan ciyayin ba sa fitowa. Amma abin da zai baka mamaki, yau aka ce ruwan sama ya sauko, damuna ta sauka, ruwa ɗaya, aka samu ruwa biyu, aka samu ruwa na uku, da ka je gonan sai kaga canji. Duk tsawon da ka yi wata 3 kana ban ruwan nan fa, wasu ciyayin ba su fito ba, saboda mai Allah bai kaddara wannan ruwan da kake bayarwa zai fitar da su ba, sai ruwan da Allah ya saukar da shi daga sama. Ba ma ganin wannan da yawa. Wannan ba aya bace, wallahi abin lura ne. Allah ya kara mana imani da zatin kayan Allah. Saboda haka Allah ya ce, wato sai muka farar da ainihin wato gonaki min nahailin, na daga ainihin wato dabinai, wa anabin, da kuma ainihin wato a inabobi waɗanda ga sunan lakum, wanda yake ainihin a gare ku, fiha, a cikinta, a cikin gonakin nan naku, da kuma fawakiha, fawaki amana ne, fawakihu kathiratun, da ainihin kayayyakin marmari masu yawa, launoni daban-daban. Akwai rumman, akwai tuffa, akwai baba, akwai ɓaure, akwai komai da komai. Duk waɗannan Allah yana samar mana da su ne, Allah ya halitta mana su ne saboda mu ƙara gane darajarsa da matsayinsa. Bai gani a wajen kowa ba, shi ya ƙirƙiri halittar nan don mu halittarsa, mu bayinsa, mu mallakansa, mu ci, mu ji daɗin bautata masa, mu gani ya faranta mana rai. Da ka je gonanka ka ga yabanya gwanabban sha'awa, to sai ka ce la haula wala quwwata illa billah, domin Allah ne ya maka wannan dan ya jarrabe ka. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce wa minha ta'kulun, kuma daga gareta, ai wato daga nau'in ƴaƴan itatuwan nan kuke ci, kuke cin ainihin wato ƴaƴanta, wani a sha ƴaƴan kamar su mangoro, sa'annan wasu kuma ganyen ayi amfani da shi, wasu hatta sassaƙin da kuma tsayoyin duka gaba ɗaya duka ana amfani da su. Wannan duka baiwa ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana. Allah ya ci gaba da cewa
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake mana baiwa da su, wa shajarata, da kuma ainihin wato wata irin itaciya wata take tsirowa da ainihin ruwan sama, daga ruwan sama takaruju, tana fita ne min tsuru saina'a, daga ainihin wato dutsen Saina'a. Wannan itaciyar wato ainihin wato ita ce itaciyar zaitu. Allah ya ce tambutu bidduhuni, tana ainihin tsira da ainihin mai wanda yake ana amfani da shi Ana shafa man zaitun, ana shan man zaitun, ana kuma ainihin wato kitso da man zaitun, sannan kuma wasibghil lil akilin, kuma ana miya da shi yadda yake rina abinci, ya canza wa abinci kala, a ci shi a ji daɗi, kuma gashi magani ne shi. Allah ce dukka wannan daga ruwa muke samar da su. Sannan kuma ita zaitun ɗin nan tana da ainihin wato darajoji da ainihin wato amfani iri daban-daban, kuma tana daga cikin wato bishiyoyi waɗanda suke daɗewa a duniya. An ce bishiyar zaitun takan kai shekara 400 ko ma fiye da haka, wasu sun ce har shekara dubbai ma tana yi. Shi yasa kake gani idan ka tafi a Tunisia suna da su da yawa, kuma wato za ka ga hatta ƙasashen Turawa, in ka je Tunis, in ka je Morocco da kuma wani yankin Egypt, duka suna da zaitun nan da yawa. Ko da yake maganan ma da Alkur'ani yake yi, ai Tur Sina'a a ƙasan yankin Egypt yake, don haka akwai itatuwan zaitun da yawa a wannan guri. Su ma can ɗin suna da asalin wanda yake natural, wanda yake babu wani gauraye a cikinsa. Zaitun ɗin nan baya ga man da muka faɗi amfaninsa, ‘ya'yan ma ana ci, kuma in aka ci shi yana ƙara wasu sinadarai a jiki kuma yana magani. Sa'annan ganyensa shi ma da kuma ainihin wato ƙwayoyinsa duka suna amfani. Za ka ji an ce a kawo menene man zaitun ko? A yi kaza kaza da sauransu da shi. To ai wannan ni'ima ce Allah ya mana, kuma Alkur'ani shi ya tabbatar mana da wannan. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, duk waɗannan ni'imomi da Allah ya yi wa bayansa yana ƙara jaddada mana ne don mu ƙara yadda da shi, mu ƙara imani da shi, mu ƙara kaɗaita shi da bauta, domin duk waɗannan ayyuka da ake gaya mana aikin Allah ne. Babu wani wanda ya ce shi ya yi ko ya isa ya yi. To tunda babu wanda ya yi wannan, wanda ya ɗin me ya kamata mu yi masa? Mu ƙara ƙaskantar da kanmu zuwa gare shi, mu yarda da dokokinsa, ko sun yi mana daɗi ko ba su yi mana daɗi ba, don mu bayi ne. Ka'idar bauta kuwa ita ce, duk wanda ya ce la ilaha illallah, to kamar igiya ce aka ɗaure masa wuya da ita, kuma igiyar tana hannun wani ne wanda ya fi shi ƙarfi, yana da motsin kansa, yana da wata juyawa tasa, sai yadda aka yi da shi. Saboda haka duk musulmin da ya yarda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ba zai yi gaban kansa ba a cikin ko menene, sai yadda la ilaha illallah nan ta yi da shi, sai yadda Muhammadun Rasulullah nan ya yi da shi. Wannan ka'ida kenan ta kalmar shahada. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa
وإن لكم في الأنعام لعبرة.
Na'am.
نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون.
Sai Allah ya ƙara gwada mana wasu ayoyinsa wadda duk mai hankali zai ƙara yadda da Allah. Allah ya ƙara mana imani da kai. Allah ya ce wa inna lakum fil an'ami la'ibra, kuma wallahi ya kasance a gare ku fil an'ami, a cikin dabbobin ni'ima akwai ababen lura, akwai izina, akwai duk wani mai hankali ya kamata da ya ga dabba ta ni'ima ya yi tunani ya gane akwai Allah. Idan ka dubi raƙumi, ka san dai ba kafinta ne ya haɗa shi ba, Allah ne ya yi shi. Idan ka dubi saniya, ka san cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicci halittarsa. Allah ya ce nusqikum mimma fi butuniha, muna ainihin shayar da ku da abin da ke cikin cikinta, min albaniha, daga nononta ko madararta. Kaga idan ka dubi raƙumi, ana shan nonon raƙumi. Idan ka dubi saniya, ana shan nonon saniya. Idan ka dubi awaki da tumaki, duka ana shan nononsu. Sai dai wani ya ce shi ba zai sha ba, amma halal ne. Kamar mai kaga ai ko agwagwa da Allah ya halatta mana mu ci, tsuntsuwa ce ko ba haka ba, amma wani baya ci. Akuya ma wani baya ci.
To saboda haka Allah yake gaya mana cewa muna shayar da ku da ainihin wato a nonon waɗannan dabbobi na ni'ima wadda ke fita tsakanin ainihin wato matse-matsinsu, wato ainihin domin ku samu ƙarin ƙarfi da kuma ainihin wato jin daɗi a tsakanin jininsu. Allah ya ce walakum fiha, kuma na gare ku a cikin waɗannan dabbobi waɗanda muka ni'imta ku da su ainihin wato a manafi'u kathiratun, wato ababuwan amfani da yawa. Idan misali saniya ce, kaga saniya kashinta ma an yanka ba asaransa ake ba, ana ɗebawa a kai ina, a kai gona a yi taki. Ƙashinta ma ba asara ake yinsa ba, ana yin abin nan alli da wasu abubuwa da shi. Hatta ƙofatanta, hatta fatanta, ba ana cin komo ba, ganda. Sannan kayan ciki, ga kwakwalwar, ga komai da ka sani a cikinta. Shi yasa Bahaushe yake cewa nage daɗi goma. Saboda haka duk abin da ka gani a jikin sa ba abin yarwa ba ne, ko da ba ka fahimci amfaninsa ba a yanzu. Duk abin da ka gani a jikin raƙumi shi ma ba abin yarwa ba ne. Ku duba, hatta fitsarinsa ana magani da shi, hatta kashinsa ana sarrafa shi shi ma. Ga nononsa a sha kuma a yi cikui da shi, sannan ga namansa, sannan kuma a cikin cikinsa akwai wani sto na musamman, akwai tanki na musamman wanda yake ɓoye ruwa, wanda in kun duba cikin tarihin magabata an yi tsananin zafi, an wahala, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda rashin ruwa raƙumi suke yankawa su cire ainihin tankin nan da ke cikin cikin raƙumi, wannan ruwan da raƙumin ya ɓoye shi suke amfani da shi suke sha. Saboda haka Allah ya ce walakum fiha manafi'u kathiratun wa minha ta'kulun, kuma daga wannan ainihin dabbobin ni'ima din kuke ci. Ana cin akuya, ana cin rago, ana cin saniya, ana cin raƙumi, ana cin duk wata dabba ta ni'ima gwargwadon yadda Allah ya ainihin tabbatar wa mutum. Muna cin naman su gaba ɗaya, muna shan nonon su, sannan kuma muna amfani da su, wato ma'ana wa minha ta'kulun wa alaiha, kuma akanta, wato
وعليها وعلى الفلك تحملون.
Wa alaiha, kuma akan waɗannan dabbobi na ni'ima zaka ga kayan da zaka ɗauka a matsayinka na falke mai fatauci a kanka, to kayan da raƙumi zai ɗauka sai katti aƙalla guda 10 su ɗauka. Haka nan saniya waɗanda aka horar da su don ɗaukan kaya, in aka yi musu laftu, aka yi musu lodi, to ba kowa ne ya isa ya ɗauka ba. Saboda haka Allah yana gwada mana ni'imar da ya mana ne ta hanyar dabbobi. Bayan mun ci namansu, mun sha nononsu, mun yi amfani da ƙasusuwansu, mun yi amfani da fatunsu, to har yanzu kuma muna wani amfani na daban da su. Allah ya ce wa alaiha wa alal fulki tuhmalun, kuma a kansu muna hawa, suna ɗaukan mu ila baladin, zuwa wani birni wanda yake mai nisa, zuwa gari wanda yake wato ainihin ba ma kaiwa sai da kyar. In mun haura kuma sai mu tafi cikin hutu, sai mu tafi cikin natsuwa. In mun hau jakuna ma haka, in mun hau dawakai su ma haka. Allah madaukakin sarki ya ce wa alal fulki, kuma haka nan akan jiragen ruwa, bayan mun hau dabbobin ni'ima akan tudu, to kuma a cikin teku sai mu hau jiragen ruwa wanda yake su ma horewa ce da Allah madaukakin sarki yayi wa bayansa, wanda abin da zai baka mamaki shine ka dubi girman jirgi da ƙarfe aka yi, da katakai aka yi, da wasu abubuwa masu nauyi aka yi, amma gashi gudansa shi kansa bai nitse a cikin ruwa ba. Sa'an nan ga kaya da ake lodawa a cikinsa ba sa ya nitse a ruwa ba. Amma abin da zai baka mamaki, mutum ko babba ko ƙarami yana fadawa a cikin ruwa, in bai ruwa ba sai ya nitse har ƙasa. Ƙaramar kusa ko noti in ka ɗauka kai jifa da shi a cikin ruwa sai ya nitse, amma jirgin ruwa fa baya nitsewa. Wannan me yake gwada maka? Ikon Allah. Me yake karantar da kai shine ka bi Allah. Lallai Allah shine mai iko kuma shine mai hukunci. Allah ka sa mu dace. Saboda haka idan kuka je zaka ga yadda jirage suke ainihin lodin kayayyaki masu nauyin gaske. Wannan duk horewa ce ta Allah. Allah ka sa mu dace.
Allah ya ce tuhmalun, kuke ɗaukan kayayyakin ku, ai tusafiruna, kuke ainihin wato tafiye-tafiyen ku. Kaga cewa daga nan in za a yi tafiya mai nisa za a hau dabba ko a ɗora mata kaya. Shi yasa duk mai imani a ƙasar mu Najeriya wallahi ba zai raina waɗanda suka yi aikin gwagwarmayan jaddada musulunci a ƙasar nan ba. Allah ya ji kan Sheikh Usman bin Fodio.
Amin.
Allah ya ji kan dukkan almajiransa. Yanzu ‘yan uwa musulmi, daga nan Yola zuwa Sokoto, don Allah a mota lafiyayya jeep mai AC, awa nawa za ka yi? Sai ka yi kusan awa 12. Ƙwarai da gaske, wuni gaba ɗaya za ka yi. To amma lokacin da su Modibbo Adama suka je suka amsa tutar jihadi daga Sokoto wajen Sheikh Usman bin Fodio, akwai mota? Ba mota. Dawakan ma ba kowa yake da shi ba, raƙuman ma ba kowa yake da shi ba, jakunan ma ba kowa yake da shi ba. Amma suka ga sai sun yi iya ƙoƙarinsu sun ba wa musulunci gudunmawa, yau albarkacinsu muke ci. Waɗannan mutane abin zagi ne? Abin a aibata su ne? Abin a kushe musu ne? Wallahi mutanen kirki ne, wallahi bayan Allah ne. Bisa yaƙini Allah ya karɓi aikinsu, shi yasa aikin har yanzu ana cin moriyarsa. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wallahi ko malamin unguwanku ne wanda ka san babansa, ka san mamansa, har kakanninsa ka sani, kuna raye da su, amma shi Allah ya masa baiwa da karantarwa, da shi ake bugawa can, da shi ake bugawa nan. Don Allah wanda ya san Allah zai raina wannan malami? Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris, Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kan dukkan maluman suna da suka gabace mu. Wallahi ƴan uwa musulmi, tarihi ba zai taɓa wucewa ba sai an ambaci duk wanda yake nan inda ya yi aiki don Allah. Allah ka sa mu bar kyakkyawan tarihi. Allah ya ci gaba da cewa
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Allah subhanahu wataala sai ya kawo mana bayani dangane da annabin Allah Nuhu alaihi salam. Shi annabi Nuhu annabin Allah ne wanda yake idan ka dubi zirin annabawa ko halittar Allah, bayan annabi Adam alaihi salam an yi annabi Idris, amma manzon farko wanda ya fara kiran mutane zuwa ga ainihin wato tauhidi na kadaita Allah da barin bautan wani Allah wanda ba Allah ba, shine annabi Nuhu alaihi salam. To shine Allah yake ba mu labarin annabi Nuhu da abin da ya faru tsakanin shi da mutanensa. Allah subhanahu wataala ya ce walaqad haqiqa arsalna nuhan ila qaumihi, mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Da ya zo gare su, faqala sai ya ce da su, ga su mutanen nasa, ya qaumi, ya ku mutane na, i'budullaha, ku bautata wa Allah, ai wahadullah, ku kadaita Allah shi kadai da bauta, kada ku hada shi da kowa cikin bauta. Ɗan uwa musulmi, wannan sura da muke karatunta, karatun yana tafiya tiryan tiryan. An gwada mana cewa wanda ya aiki zai shiga aljanna, an gwada mana sifar wanda za a kadaita a shiga aljanna. Sannan kuma yanzu gashi ana mana bayanin yadda ake bi a yi aiki ɗin don a kaɗaita wanda ya yi aljanna ɗin don ya ba da aljanna. Allah ya ce, annabi Nuhu da ya zo yake ce musu su bautata wa Allah shi kaɗai banda shirka. Ya ce, malakum min ilahin ghairu, ku sani fa ba ku da wani Ubangiji wanda ba Allah ba. Da babu ku shi ya yi ku, sannan shi ya tsara rayuwarku, shi yake azurta ku, shi yake ba ku lafiya, shi yake kulawa da ku, shi yake tsare ku, shi ya sauka muku da ruwa daga sama, shi yake azurta ku, shi yake ainihin wato kawo dare sannan ya tafiyar da dare ya kawo yini. Mai wannan sifa babu wani Ubangiji mai yin haka in ba shi ba. Don haka ku gane cewa kaɗaita shi da bauta shine hanya guda ɗaya wanda za ku bi ku samu tsira. Allah subhanahu wata'ala ya ce, afala tattaqun, Shin ba za ku yi takawa ba, wato mana ba za ku ji tsoron saba wa tafarkin Allah ba, ku kiyaye ku bi Allah nan da bauta shi kadai? Annabi Nuhu yake gaya mutanensa. Wannan, yan uwa musulmi, ba ƙaramin magana ba ce. Kun ga abin da ya fara gaya musu, ya ce musu, ya qaumi ibudullah, ya ku mutane na, ku bi Allah, ku kadaita shi da bauta shi kadai. To wannan kalma ta tauhidi shine ko ita ce kalmar la ilaha illallah. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at. Allah ya aiko mu kowace al'umma da manzo. Da manzon nan ya zo, saƙon da yake isarwa shine an i'budullaha, kamar da Annabi Nuhu ya faɗa, shine i'budullaha, ma'ana la ilaha illallah. Da ita Annabi Nuhu ya zo. Duk wani annabi ya zo da kalmar shahada ne. Kuma mutum ba zai zama musulmi ba a zamanin wannan annabin sai ya yarda da la ilaha illallah Nuhu rasulullah a zamanin Annabi Nuhu. Idan zamanin Annabi Musa ne, sai ya yarda da la ilaha illallah Musa rasulullah. Idan zamanin Annabi Isa ne, sai ya yarda da la ilaha illallah Isa rasulullah. Haka nan zamaninmu, ba wanda zai kwana cikin musulunci ba tare da ya yarda da la ilaha illallah Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, ƴan uwa musulmi, wallahi wajibi ne mu yi koyi da abin da magabata suka koyi da shi wajen yarda da Allah. Allah ya ce ibudullaha, kuma ku kadaita Allah da bauta, wanda ba ku da wani ubangiji wanda ba Allah ba. Allah ya ci gaba da cewa
Lokaci lokaci.
Lokaci yayi? To, saura minti nawa?
A lokaci.
5.
Lokaci yayi, lokaci yayi mana. Saƙon da daga wajen mala aka samu ai.
A to, mu kan dama yan bin umarni ne ai. Amma dai kan duk bin umarnin mu, insha Allah ba za ku sai da mu a aya biyu ko uku ba. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
To kun gani, gashi mun koro, kuma gashi an ce lokaci yayi. Tare da fatan abin da muka faɗi daidai, Allah ka ba mu ladansa.
Amin.
Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka sanya albarka a wannan ƙasa da wannan gari da wannan jiha da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Allah, muna roƙonka tare da yin tawassuli da karatun littafinka na Alƙur'ani mai girma, bayinka da suke zuwa kusa da nesa da waɗanda sauti ke kai musu kusa da nesa, ya Allah, ka san buƙatar kowa, Allah ka biya masa. Ka san matsalar kowa, Allah ka yaye masa. Allah ka ɗebe mana dukkan damuwa da baƙin ciki, ka amintar da mu daga dukkan sharri. Allah ka sa mu dace da daren Lailatul Qadari, kai wa rayuwar mu albarka, ka zaunar da mu lafiya a ƙasar mu Najeriya, ka zaɓa mana shugabanni na gari masu tausayin mu, mu ma muna ƙaunar su, suna ƙaunar mu.
Amin.
A ƙarshe muna addu'a waɗannan bayan Allah da suka koma gare ka, ‘yan agajin jihar Adamawa da shugaban malaman jihar Nasarawa, Allah ka sa suna gidan aljanna. Allah ka ji kan iyayenmu da malumanmu. Allah, muna addu'a duk waɗanda suke ba su da lafiya, albarkacin Alkur'ani Allah ka warkar da su. Allah, muna addu'a ‘yan mata da zaurawa waɗanda ba su da mazaje, Allah ka ba su mazaje na ƙwarai albarkacin Alkur'ani. Ya Allah, mazajen da ba su da aure, Allah ka ba su mata na ƙwarai albarkacin Alkur'ani. Waɗanda suke da buƙatan ƙari, Allah ka ƙara musu ƙari mai albarka albarkacin Alkur'ani. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon ciyarwa da kuma riƙon iyalanmu da halal kuma cikin sauƙi. Ka zaunar da su a gidajensu, ka kawo musu arzikinsu a cikin ɗakunan suka samu cika da imani. Ka sa Alkur'ani ya jagorance mu zuwa gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد ما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.